Sa kwaɗayi, kwaɗayi, kwaɗayi mabuɗar wahala ce. Da na sani kowa ƙiya ce, kwaɗayi ya sa ka lalace, matsayi na kama ya ɓalle-ɓalle ce, kwaɗayi. Ɓaci shi yake sawa kwaɗayi.
Wato ban taɓa tunanin haka aure yake da daɗi ba da kuma falala a cikinsa. Da na san haka aure yake, na tabbatar miki wallahi ko ke tun ina firamare wallahi zan ce da Alhaji sai mai aure.
Ai a firamare ka yi wuri.
Wallahi ban yi ba. To an yi a cikin auren ban ga wani abu da yaro ma ba zai iya yin shi.
A tunanin ka ke.
Haba.
Allah. Dan firamare ya za a yi aure? Ai ba zai zauna ba.
To ai kin san To ai kin san daɗin abu yakan sa ma ka faɗi maganar da ba za ta yi ba. Ni na tsinci kaina a cikin yanayin da nake ganin gaskiya a yanzu babu kamata. Kaf cikin unguwan nan. Kai mukita ma wakaci ma duk duniya. Wallahi Allah.
Wanda dai zolaya.
Ba magana wallahi, ba maganar zolaya. A yan zolaya ce ke zan wannan kuma ina yaban kanmu ne gaba ɗaya. Kuma wallahi ba wai na faɗa ba ne don wani abu serious haka wannan magana take.
Ina ga dai su baɗaɗe kake yi.
Ba wani su Allah ba haka ba ne ba, daraja aure a daraja aure da baiwarsa ai ta yi yawa wallahi.
Sai ka ce wanda ya sha wani abu?
Yanzu ma ina tunanin zan je wajen wani abokina yana aiki a Freedom Radio in ce ba ni fili guda i bani awa guda in zauna in ce wa samari huɗu ba akan aure, lalle lalle su daure su yi aure domin su samu biyan buƙatarsu.
A lallai.
Wallahi.
Wato kai ka wuce wurin ke.
A na fice biki wani tsada nake yi wa ina kyau.
Gaskiya.
Kamar ki. Gaskiya ne ko?
Wallahi kana da abin dariya.
Ce ya za a yi abin dariya tunda aka ce a kana tare da amaryarka ai dole kai ta abin dariya. Amma in na fita waje haɗa ɓata rai. Amma ina wajen ki dole in saki fuska.
Lallai.
Kan ma dai kan dai.
Yawwa. Yana ni ko ina son da Allah zan tambaye ka wani abu.
To.
Ina so za mu je unguwa ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na ce jiya dan Allah baka ga ɗan kunne na ba a cikin basket ɗin nan na abinci ya faɗi, to ina ta zuci zucin zan ɗauka ban same ka ba ka wuce gida. Ko ka tambaye matarka ta gani?
Ban gani ba kuma koma dai ya faɗa gaskiya ban ido na bai kai ba.
Ni na gani da ido na ya faɗi a cikin kunnen, to ina ta so in ɗauka kuma ka wuce gida. Dan Allah idan ka je gida ka binciki wannan ɓarauniyar matar ta.
Ke me haka? Ba ki da hankali ne?
A'a, akan mai ɗan kunnen gwal ne, saboda haka ba zan yi wasa da shi ba. In ka koma gida ka bincike ta.
Ko ma na menene bai kamata kira mata ta ɓaroniya ba. Ko kin taɓa wata mu'amala da ita da za ki kira ta ɓaroniya?
Ko me za ka faɗa? Wallahi tallahi sai an fito min da ɗan kunne na.
Kin ga fita min daga ofis dalla. Fita!
Ko me za ka faɗa ka faɗa. Sai an fito min da ɗan kunne na kuma na faɗa ɓarauniya.
Gaskiya Zulayat, abin da kika ɗauka wa kanki ya kamata ki sauke shi. Bai kamata a ce a cikin gidan nan ki dinga min irin waɗannan abubuwa marasa tsari da dacewa. Kin san cewar da mahaifina da mahaifinki ne suka ƙoƙarin haɗa mu a cikin wannan sabgar. Ni ba son ki nake ba, haka ke ma ba so na kike ba. To ya kamata tunda Allah ya riga ya hukunta haka, mu zo mu zauna mu rungumi ƙaddara, mu rufa wa kanmu asiri, mu zauna lafiya. Amma fa abin da kike min gaskiya ya min yawa. Gaskiya.
Dan dakata mu. Kaga ka dame ni kana ta surutu, kana ta surutu. Yanzu me kake so a yi?
Ni dai kawai dai na gaya miki haka ne. Ina son zaman lafiya ne a cikin gidan nan.
Ai ko zaman lafiya ba zai taɓa dawwama a cikin gidan nan ba sai dai ka sawwaƙe min kawai shine za ka samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Idan ba haka ba kuwa baka da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin gidan nan, ka ji na gaya.
In sauwaƙe miki.
Eh.
Wannan abin da kike bai kamata ba. Kin tabbatar cewa aljannar ki tana ƙarƙashin mijinki. Don haka ki tsare kanki. Ki nemo tunaninki duk inda yake. Ni mijinki, ke matata ce. In muka je gidan abokanai na ba ki ga yadda ake zaman ki ba. Gwanin sha'awa.
Dakata. Ka fara isa. Kana da masaniyar cewa ba son ka nake ba ko? To saboda haka na buƙaci da ka sake ni, saboda haka ya ishe ni haka, ka rabu da ni.
Ni ba zan sake ki.
To ya ishe ni, kar ka sake min magana.
Ina son magana da
Ina jin ka.
Da Allah, wannan ɗan kunnen da muka magana da ke rana, shi nake so ki bani.
Wani ɗan kunne kuma? Ɗan kunnen da ka ce baka san da shi ba. Me za ka yi da ɗan kunne kuma?
Kin ga. Da kin san fa irin matsalar da ɗan kunnen nan zai iya kawowa a cikin gidan nan, da tuni kin ɗauka kin bani.
Ban gane matsalar da ɗan kunne zai janyo ba. Kar ka manta ka ce baka san ma komai ma akan ma ɗan kunne ba. To yanzu kuma menene kuma ɗan kunne kuma da jawo ma fitina ko wani abu daban? Ka manta? Ni fa da bakina na zaunar da kai a falo nake gaya maka gashi gashi akan ɗan kunne, kuma ka gaya min kai ɗan kunnen nan ma baka san ma sama ko ƙasa ma ya ma aka ya zo ba. To ka kuma me zan baka ɗan kunne kai da shi?
Kin ga, don Allah dan Annabi na roƙe ki. A matsayin ki na matata na san duk irin abin da na roƙa a wurin ki. Na san za ki min. Ki taimaka don girman Allah ki bani ɗan kunnen nan.
To ni fa bar ma in gaya maka. Wannan roƙo-roƙon da kake ni ban ma san ma kashi ban ma san ma abin ma da ke ma faruwa ba. Ni ba tun ran da muka yi wannan magana da ni da kai nace maka na ga ɗan kunne ko? Ka ce min wannan ɗan kunnen kai baka san da ita ba, baka san ma na waye ba. Muna gama wannan magana sai na fara waswasi a cikin raina. Ko dai aljani ne ya kawo ɗan kunnen nan cikin kayan mutumin zuci, kuma ka san babban gida haka da aljanu ba wai wani abu ba ne, kaga abin tsoro ne. Na yi na ɗauke shi gudun kada wani abu ya faru da ni da kai. Sai na je na saka shi a cikin toilet ya wuce su kawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin kashe ni.
Na kashe ka.
Hello, salamu alaikum. Eh wallahi. To shikenan, ba matsala, bari mu fito. Okay. Zlat! Zlat! Zulat! Zulat! Zo mana.
Gani.
Me yake ciki sai kiranki nake yi?
Bare ka kira an amsa ba, to me kuma za a ma?
Daure da Allah samu ruwan wanka, muna da mitin ne wallahi na sha'awa. Yanzu suka kira ni a waya. Dan daure ki samu ruwa da Allah ya sauri. Muna da ruwan zaɓin.
Kwaɗayi mabuɗar wahala ce. Kwaɗayi mabuɗar wahala ce. Kan saka dana sani. Ya sa jikina ya auna, gashi tunani ya zauna, Kwaɗayi, kwaɗayi, kwaɗayi mabuɗar wahala ce. Da na sani kowa ƙeya ce.
Me haka ne? Za ki zo ki sani a gaba sai na baki dan kunni. Dan kunnen na ce ban gan shi ba, ban gan shi ba. Ya yake so a yi ne?
Ai dama na faɗa a baya. Da ka so ko baka so ba sai ka nemo min ɗan kunne na ka kawo min, saboda haka ka je ka ƙara tambaya na ɓarauniyar matar taka ta kawo min ɗan kunne na fa.
Oh, shi yake ƙara maimaitawa?
Mhm. Na faɗa.
Matar ta kike kira baroniya? Lalle kin cika batu. Wallahi kin cika wai tsaya da Allah. Wannan dan kunnen ma. Hello? Hello? Ina zuwa da Allah, ina dan wata magana ne zan kira ki na gama. Eh, ina zuwa. Yawa. Ina jin ki.
Au, barauniya ce ta kira ka?
Kina ji? Bari ki jin ga miki. Abin da yake bani mamaki da ke shine yau shekara ta 2 da aure na. Amma tun da aka aure na abincin gidana ke ci. Ban taɓa ɗanɗana shi ko da daidai ƙwaya zarra in ɗanɗana wani kala irin sama ma, amma ke kike nake kawowa nan ke zauna ki ci, amma ba abin da zaki saka ma mata sai da kasafin sata.
Au, abin gori ne? To ni ma bari ma gori. Girki na da nake yi tun daga gidanmu nake kawo ma kake ci fa. Eh? Kake cewa matar da haka bata iya girki ba, bata iya komai ba sai ni? Haba!
Gaskiya ne. To na san yadda zan yi maganin abin.
Oh.
Eh, na sani. Kuma dan kunne ko? Ke wai nawa ne ma dan kuɗin dan kunnen naki ne nawa ki gaya mun in biya ki kuɗi.
Ai inda kuɗin da nake so da tun ranar farko da kuɗin da ce ka bani, saboda haka ka je ka samu mata ka ɗan kunne na da na manta a basket ta kawo min ɗan kunne na ta baka ka kawo min, in ba haka ba wallahi ba kai ba kwanciyar hankali kai da gidan naka.
Gaskiya ne. Yayi daidai. Kin gama?
Ban gama ba sai na ga ɗan kunne na.
To ko ni ne zan zama dan kunnen yake ɗauka?
Oho.
Eh?
Sanin gaibi sai Allah.
To fita min daga ofis.
Sai fa na ga ɗan kunne na.
To ai lokacin tashi yayi Ba lokacin tashi yayi.
Ai ba mutunci yau. Ba mutunci sai ka ban ɗan kunne na.
To shikenan.
Amma gidan naka za mu je sai a je eh.
A ni ba yake je gidana ba.
Oh.
Na ga abin naki ya fara ci gona da iri, fita min daga ofis.
Ba zan fita ba.
Fita na ce.
Na ce
Magana nake miki ba?
Salisu. Ni kamara?
Na mare ki.
Na zama abin banza. Kuma da kake maganan abinci, ni da nake yin abinci tun daga gidanmu nake kawo maka kake ci baka cin na matanka. Oh, na zama abin banza. To saboda haka tunda abin naka rashin mutunci ne, idan na fita daga ofis ɗin nan me nafi sai ka bani dan kunne na. Ba zan fita ba.
To ko duka na zaki.
Wa ya sani?
Yan sanda wallahi zan kira ni.
Oh, DPO. Hello, police station ɗin Malali ne?
Wallahi na gaya maka gaba ɗaya na ƙosa na damu in ji alert a wayata saboda kuɗaɗen hannuna gaba ɗaya sun ƙare.
Wai ko ki ji alat ko in ji alat. Ni fa a damuwar da nake ciki fa na gaya miki. So nake da ƴan albashishshika na na baya da na ƙici na ƙisha nake tattarawa da wannan in tattara in samu in sai gida. Kin san fa a gidan haya nake. Ina cikin damuwa kuma ke ma shaida ce. Wallahi ni da ma can ina so mu ɗan yi wata ƴar shawara ba da ke.
Shawara kuma?
Ɗan albashin nan da naki da na da Allah ɗan samu a motsa. A ɗan yi wa wata ƴar ƙwarya ƙwarya.
Amma kai ma gaskiya ka cika tsokana.
Wallahi ba haka ba ne, kin san ina damuwa.
Da fa matsala.
Matsala kuma?
Yawwa. To, na gaya maka ina zuwa ofis mutumiyarka. Ta dinga bala'i, ta dinga bala'i wai ta manta ɗan kunnenta a cikin kwanon abinci.
Yarinyar oga. La ila.
Suka dinga bala'i na gaya maka wai sam sai ya biya ta.
A cikin kwanon abinci?
Na zo zan shiga ofis ɗin sai na ji su suna magana, sai na koma sai na laɓe, sai da na gama jin su gaba ɗaya masifa na gaya maka suka dinga yi. Anya ku ba asirin su ba ya tashi tonuwa.
Ija. Gaskiya ne. Ai wato duk wanda zai ci amanan matarsa wallahi sai amana ta ci shi.
Ƙwarai kuwa da gaske.
Ka baro matarka ka taho ofis ko wata mace kisisina ba za ka ci abincin matarka ba sai na wannan yarinyar. To ai tukunna. Kuma wallahi na san cewa duk daren daɗewa zai neme ni akan wannan magana. Wallahi sai na fito na gaya mai abin da na ƙudurta a cikin zuciyata. Kuma to ita wannan rawar kai ne ma wai kai ta har ɗan kunnen ta ya shiga cikin kwano.
Ah, kai ma dai addu'a za ka dinga yi, wata rana sai labari sai ga kamar ma ba a yi wannan rayuwar ba in gaya maka.
Zulaihat, me yake gaya wannan magana?
Kai nake gaya wa.
Tun ɗazu fa nake jiran ki. Zulaihat, ban hana ki fita ba. Ba kya son zaman lafiya da ni da ke kenan a cikin gidan nan?
Zaman lafiya? Au kai da ka ɗauka zaman lafiya za mu yi ni da kai a cikin nan gidan? Ai zaman lafiya ya kauce.
Gaskiya. Kin kyauta. Amma ki sani cewa wallahi, wallahi zan kau da idona, wallahi in keta miki rashin mutunci. Na rantse da girman
Ka daɗe baka keta rashin mutunci. Ka ji ko? Na ce maka ka daɗe baka keta rashin mutunci.
Zulaihat, kin manta wai da wa kike magana?
Da wa nake magana? Wai kai mijina, ko ba kai ba ne?
Gaskiya ne. Ya yi kyau. Na gode. Amma ki sani cewa aljannar ki tana ƙarƙashin ƙafata. Sai na ɗaga ranki. Kuma duk wannan fifikewar da kike, wallahi ki jira ya ranar nadama kuma sai kin yi ta.
Idan ka ga dama ka take ta, kar ka ɗaga ta na wuce.
Wallahi. Ya yi kyau. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kin yi shiru kin ƙyale. In wani abu ne. Kina ji na? Zan miki bayanin komai akan wannan magana. Dan Allah dan Annabi. Kuma abin da nake so da ke shine, dan Allah dan Annabi kada wanda ya ji wannan magana tsakanina da ke.
Da kawai ki kalle shi sai mai ɗan juya ba. Zulaihat, ina da labarin duk abin da kike aiwatarwa. Don haka ki gaggauta barin abin da kike yi.
Kamar me?
Ina da labarin kina bin maza.
Ina yawon bin maza?
Gaskiya ne.
Ai ba ka ji labari ba ne kuma ba wai ba ne. Ka gane ko? Tabbas ina bin maza.
Kin ma tabbatar da hakan? Wannan wace irin rayuwa kike so mu dinga yi da ke ne?
Idan ka ga ba za ka iya ba, ka sake ni. Babu lallai babu dole. Bin maza yanzu na fara shi.
A gidana. Yau Allah ya bani macen da za ta wahalar da ni. So yake in sake ki, in ci da ke, in sha da ke, in tufatantar da ke, ki dinga wulaƙanta ni.
Kai dan Allah ni ka dame ni da hayaniya. Me za ka sani a gaba kana ta min hayaniya? Bin maza ne ba zan daina ba. Yanzu ma maganan nan da nake da kai ina da efi a waje. Ka gane? Saboda haka babu wanda ya isa ya hana ni abin da na yi ra'ayi. Idan za ka yi min shiru ka yi min shiru, idan ka ga ba za ka yi shiru da bakinka ba, ka sauwaƙe mu.
Ba zan sake ki ba kuma zan wulaƙanta ki. Wai shin ke baki da taɓin hankali?
Ai marasa hankali mu biyu ne.
Wannan da ya faru kuskure ne, kuma na ce ba zan ƙara ba. Kuma ɗan adam ajizi ne, da abin da kika sun faru mutum zai iya aikata kuskure ba da saninsa ba.
Ba zai taɓa yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Ba zan taɓa in zauna a cikin gidan nan tsawon shekara 2 ina yi maka bauta. Zan tashi tun ƙarfe 3 in ɗora maka abinci. Asuba na yi babu hutu a tattare da ni, sannan ka ɗauka ka je wajen wata ƙatuwa. Dama ba kai nake wa bauta ba, wata ƙatuwa nake wa bauta.
Ki yi haƙuri. Ni abin da nake so da ke shine wannan magana kada wanda ya ji ta. Ban taɓa kai ƙara wurin iyayenki ba, ke ma ba ki taɓa kai ƙara ta ba. Amma tunda abin da ya faru shine laifin da na taɓa miki tunda muke zaune tsawon shekara 2. To don Allah ki manta da abin da ki bari ya wuce.
In na yadda cewa zan zauna da kai, babu wata bauta da zan yi maka na mata da miji. Ko da zan zauna da kai, ka sani fa ba zan ƙara yi maka wata biyayya a matsayinka na mijina ba.
Na ji, na yadda. Ni ko ba za ki mun komai ba ma, na yadda mu zauna da ke.
Ba zai yiwu ba. Wannan nauyi ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu. Ba kai ya ɗora ma ba, ni ne ya ɗora ma. Don haka kaga in har ban maka wannan abun ba to babu aure. Don haka ni gidanmu zan koma.
To ki haƙuri dai. Ki haƙuri. Na ji na saɓa miki, na miki laifi amma ki haƙuri.
Haƙuri ne, ai haƙura.
Ya sa jikina ya auna, gashi tunani ya zauna.
Na kira ki kuma kin zo kin juya min baya.
Ba kunne ne yake ji ba.
Magana za mu yi da ke mai muhimmanci, shi yasa nake so ki ji.
Kowace irin magana ce ka faɗe ta, ai kunne na ne yake ji.
Shikenan. Da magana za mu yi da ke akan za ki ƙara aure.
Za ka ƙara aure kamar yaya? To wallahi baka isa ba, baka isa ka ɗauko wata mace ka kawo min cikin gidan nan ba, ka ji na gaya maka.
Bakin alƙalami ya bushe. Aure dole zan yi shi kuma a cikin gidan nan.
Na ce maka sai a yi mu gani.
A wai dama kai ne?
Ni ne mana Ummi.
To me kuma ya kawo ka? Me ka zo yi? Me za ka min? Me ya rage? Ko akwai wani daɗin baki da ya rage ka zo ka yi min?
Haba Ummi. Haƙuri dai na zo na baki akan abubuwan da suka faru da tsakanina ni da ke na ba. Dan Allah Ummi ki haƙuri.
Ko ba haƙuri ba?
Ummi, abin da ya faru da ni da ke kin san cewar ba laifina ba ne ba, laifin mahaifina ne. Ummi, dan Allah ina neman taimako da ɗauki ki kawo min shi. Tun da na rabu da ke nake ta ganin matsaltsalu. Daga wannan sai wannan, gidana babu kwanciyar hankali. Ba na fita in koma gida in tadda abin da nake so a cikin gida. Ɓacin ran na yau daban na gobe daban.
To ya isa, naji sarkin daɗin baki. Yanzu me kake so a yi?
Ni dai dan Allah ina neman afuwa a gare ki. Dan Allah ki yafe min akan abin da ya faru. Dan Allah. Na san cewar akwai haƙƙin ki a kai. Ki haƙuri.
Zuwa tashin hankali yanzu ka fara ganin shi, duk da dai ba zan maka baki ba, amma yanzu ka fara ganin shi duk wanda zai ci amana yana tare da tashin hankali. Yanzu dai babu komai. Na ji na haƙura. Shikenan?
To shi kenan. Na gode. To yanzu Ummi.
Sai an jima.
To yanzu kuma Ummi.
Kaga ya isa.
Na sani. Ya sa